Alƙalanci, ku yi alƙalanci na gaskiya. Ku ji abin da Masussuka ya ce wa 'yan Izala, sannan kuma ku ji abin da 'yan Izala suke ce wa Masussuka. Ku ji abin da 'yan Izala suke ce masa, sannan shi ma ku ji abin da ya ce musu, sannan sai ku yi mana alƙalanci. Tun shi kafiri, to me yasa ba su hana yaran su ce wa Masussukan kafiri ba, sai dan ya zo yana lakanta musu suna su ce mishi ya musu laifi? Ashe ba daɗi kenan. Jama'a, ku saurara ku ji, sannan kuma ku yi mana alƙalanci. Ka rubuta mana abin da ka fahimta a comment section. Mu je zuwa.
Dan Qur'ani yuna kafiri ne, arne ne, zindiki ne. In ya mutu ba a mishi sallah ba, a sa mishi likkafani ba, a binne shi makabartar musulmi.
Masussuka arne ne, kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba kuma talla musulunci yake ba. Wannan Qur'anin da yake karantawa, jama'a da yawa suna guduwa da ita. Sai a ce ai gardi ne.
Masussuka Ibn al-Kazzab, ɗalibin Yahaya a Bani Adam, kaga ta tabbata Masussuka baya cikin gangariyan musulmai, ko kuma ba ma musulmi ba ne, arne ne tantagarya.
Wani ƙaton banza da annabi ga Masussuka ta hanyar Katsina. Kun gane ko?
Ba zai taɓa yiwa ba. Ya kamata mu ɗauki mataki. Ku yi tanadi, ku yi tanadi na bindiga da hujja. Mun yanki alwashi da izinin Allah da taimakon Allah sai mun ga bayan waɗannan mutane. Kan
Kisa kuka samu irin su Uban Daba, kuka samu irin su Majida Faskare, sannan aka samo irin suwa akan su Malam Gizo mai tatsuniya, zuwa akwai su, akwai kuma Kututture, akwai Dr. Kazami mai kaya ɗaya, akwai Shehin Kwarkwata, akwai malamin batsa gandun ƙarya, akwai gigitaccen tsoho, akwai turjin masallaci, akwai karen turji, duk muna da su. Akwai girma ya riga wayo, ko ba haka ba ne? Da haka muna nan mun aje su, tabbas haka ne. Akwai kuma dan daudin malamai, ko babu shi ba? Akwai Malam Tunkuza, akwai Bunsuru da babban riga, duk suna nan. Da ka ce man dan tatsi ne ko ka ce man dan Kala Kato, kana faɗin wannan inda matsayin ka ya kai banda kaskantacce.
Gaskiya ne.
Sai in ka kai kana wariki ka ce man dan shi mai kun taba jin raga na rada maka na ce ma ni dan tatsi ne? Na taba ce ma ni dan Kala Kato ne? To su kuma iyayenmu wanda muka yi karatu wurin su, malaman mu yan ɗariƙa da kuke ce musu yan bidiya, sun taba ga muku su yan bidiya ne?
Zan yaki ka, muna kan yaki ka kuma. Ji duk wanda ya bi ka, ka zo ka nada da mana sunaye, ka danganta mana dangin da ba namu ba, ka kama daga shugabanmu ka zaga, kamar ba mai gida kake ba, ka fara daga Bararo ka zaga, ka tafi a kawai ba haife ka ba. Ko kai ne gwamnati shan yake ka.
To wannan shine abin da yasa wannan dattijan malami ya ɗauki zafi yake cewa zai yaƙi Shak Yahaya Ibrahim Masussuka hafizahullah. Waɗannan sunayen da aka laƙana musu. To su kuma in haka ne, ba fa sunaye suke sakawa Masussukan ba, ya ma wuce suna, fitar da shi suke daga addinin musulunci. Fitar da shi suke daga addinin musulunci. Shi ko iyakaci ya ɗauko suna ya laƙana ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. A ‘yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba." Ni kullum wannan su ne fuka-fuki guda biyu da nake tafiya da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kada kiyayyarka ga mutum ya sa ka ki masa adalci. Wannan duk mutumin da bai kafu akan wannan tafarki ba, duk malantansa aikin banza yake yi. Ko Fir'auna ne, ka yi masa adalci. Ko Fir'auna ne, ba kai ka halicce shi ba. Kar kiyayyanka da mutum, gabarka da mutum, hasadarka da mutum, don kaga Allah ya fifita shi ko Allah ya ɗaukaka shi, to ya sa ka ki masa adalci. Shi yasa Allah ce: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kuma sai Allah ya ce: "Fa iza qultum fa'dilu." In za ku yi faɗa, za ku faɗi magana, ku yi adalci, walau kana za qurba, ko da makusancinka ne, ka faɗi gaskiya. To alhamdulillah, ni kullum wannan shine fuka-fuki na guda biyu. Shi yasa title na wannan karatu a wannan ɓangaren, Masussuka ya fi 'yan Izala gaskiya. Masussuka ya fi 'yan Izala gaskiya. Dalili, na ga petition da 'yan Izala suka rubuta wa Masussuka na cewa yana zagin su, yana ci musu mutunci, yana kaza kaza. Alana wa qad asaita qablu Wa kunta minal mufsidina. Haka abin da Allah ya gaya wa Fir'auna. Alana, sai yanzu kuka gane zagi da cin mutunci da kafirtawa da bidi'antarwa ba addini, ashe ba daɗi, ba daɗi. In ba ka so a zage ka, kar ka zagi wani. In ba ka so a zagi babanka, kar ka zagi baban wani. In ba ka so a zagi jatumarka, kar ka zagi jatumar wani. In ba ka so a zagi malaminka, kar ka zagi malamin wani. In ba ka so a zagi shehinka, kar ka zagi shehin wani. Amma wannan ɗin, ni na yi farin ciki da sammaci ko karar da aka kai wa Masussuka. Na yi farin ciki don wannan ɗin shi zai kawo irin wannan karan, shi zai kawo ƙarshen zage-zage da cin mutunci a cikin addini. Dama mu ba koya mana zagi ba, ba a koya mana soyayya ba, ba koya mana cin mutunci ko kafirtawa ko zagi ba, ba a koya mana ba. Mutane guda biyu su suka kawo zagi a cikin addini. Izala su suka kawo zagi da cin mutunci da kafirtawa da mushrikantarwa, su suka kawo a cikin addini. Ba ka da wuta, ba ka da aljanna. In za ka zo ka yi nasiha, duk iya wa'azinka baka kai Annabi Musa ba. Duk kafircin mutum bai kai Fir'auna ba, bai kai Fir'auna ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala da zai aiki Annabi Haruna da Annabi Musa, me Allah ya ce? Izhaba ila fir'auna innahu taga. Sai Allah ya ce, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Faqula lahu qawlan layyinan, qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ka gaya masa zance tausassa. Wa ake so a gaya wannan zance tausassa? Fir'auna. Fir'auna ake cewa ka gaya in kun je. Wa ake gaya wa? Annabawan Allah, manzannin Allah. Annabi Musa annabin Allah ne, manzan Allah ne, yana cikin ulul azmi minar rusuli, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. Ana aikansa wajen Fir'auna, idan ya je kar ya ce masa kafiri ne, mushriki ne, kai mutumin banza. A'a, Allah ya ce fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. To kai ka gama kafirta iyayen mutane, kai ka gama cire mutane a cikin addini, ka kai su wuta, ka ci mutuncinsu, ka yi komai. Yau kai an zagi naka, ka tafi kotu. Wannan zalika ma kunna nabgi. Wannan shine abin da muke nema, wannan shine abin da muke buƙata. Wannan zafin da kun ga muna yi in an taba mu, wallahi tallahi ba koyar da mu haka ba, ba halin mu ba ne. A'a, muna yi ne dan mu je wannan gabar. Ka kai karana ka ce na zagi malaminka, alhamdulillah, ni abin da nake nema kenan. Ka kai karana ka ce na zagi shehinka, zalika ma kunna nabgi, ni haka nake nema. Sai in ce maka alana, sai yanzu ka gane ba daɗi. Ni Allah ya bani dama in ka zage ni in rama. Shi yasa duk mutumin da na kafa kyamara na yi magana a kansa, usulu ban taba kafa kyamara kawai suddan dan in more na kafa na zagi wani ba. A'a, wani ne ya taba mu na yi masa raddi, kuma wannan Allah ya bani dama. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In an yi maka, Allah ne wanda yake bani, Allah ya ban dama. In an yi maka, karama daidai yadda aka yi maka. Shi yasa in ka zage ni, ni ma zan zage ka. In ka zagi babana, babanka bai fi babana. In ka zagi uwata, uwarka ba ta fi uwata ba. In ka zagi malami na, malaminka bai fi malami na ba. In ka zagi shehi na, shehinka, ni ma zan zage shi in ciccibo shi. In ka zagi akida na, ni ma na san akidarka. Wannan shine usulubi na. To wannan ne in yayi maka zafi, in ka kai karana, to abin da nake nema kenan. Da so muke hukuma ta shiga. Addini bai koyar ba, musulunci bai koyar ba, a zo a kawo ƙarshen wannan. Yanzu Masussuka da kuka kai karansa akan yana zagin ku, to wannan abu ne yayi daidai, wannan daidai ne. Ashe zagi ba daɗi.
Shekara 47 da kuka kafirta mu, kuka mushrikantar da mu, kuka bidiyantar da mu, ashe duk ba daɗi. Muna da kasa-kasai tili. In kai ɗan izalan Jos ne, muna da kasa-kasai tili da kuka kafirta mu. In kai ɗan izalan Kaduna ne, in kuka kai karanmu, muna da kasa-kasai tili na kuka kafirta mu, kuka mushrikantar da mu. In kai ɗan Shi'a ne, muna da kasa-kasai tili na zagin sahabban manzan Allah. In ka ji na taba malamin ka baka ji daɗi ba, kai almajiri, to mu ma almajirai ne na sahabban manzan Allah. Mu ma almajirai ne na sahabban manzan Allah. Mu yara ne ga iyalan manzan Allah. Haka Allah ya faɗa. Iyalan manzan Allah ummahatukum, iyayenku ne, iyayenmu ne. Nana Aisha uwa ce a gare mu, uwa ce ga duk wani mumini. Saboda haka wannan shi muke buƙata a kai wajen. Kaga in aka zo wajen ka zage ni, oh ashe ba zagi, to kai ma ka zage ni. To a ina ka samo zagi? Ni ka zage ni ne na rama. To kai a ina ace ka zage ni? Kai a ina aka ce ka zagi sahabi? Kai ina aka ce ka zagi akidata? Kai ina aka ce ka kafirta ni? Babu. Saboda haka kaga dole hukuma ta kawo ran da wani malami ya fito ya kama sunan wani akidan wani ya zage shi, to a hukunta shi. Saboda haka yanzu a wannan gabar ba masussuka ne za a je a hukunta ba. Duk malamai kankaran kam na kowane akida sai a je a zauna. Kaf sai a je a zauna. Saboda addini babu zagi a cikinta. Musulunci babu zagi a cikinta. Musulunci mai take buƙata? Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Allah ne fa yanzu ke maganan nan. Ku kawo dalilan ku in kuna da gaskiya. Ba ka da wuta, ba ka da aljanna. Kai ma addinin da kada keke din ba ka da inda aka ce ta karbu. To kun ce masa ta ɗan tasi ne, kun ce masa kafiri, kun ce masa mushriki, to shi ya ce maka, ya ce shugaban ku dan daba, ko ya ce musu kaza, to me laifinsa? Me laifinsa? A nan ba laifi. In ni ma iyakansa da na in dai a irin wannan ne ba zan shiga ba ma. A yakar masu suka da shi ma yana cin mutuncin Buhari da Muslim. In na ɗau zafi akan masu suka, to kalamun da yake gaya wa Buhari da Muslim to shi yake rinsa ne. Zancen shugaban halitta da yake karyatawa shi yake haurawa. Saboda haka ni ban taba gaba da mutum saboda personal a rayuwarsa ba. Ba ruwana da shaksiyar mutum. Ni addini ne a gabana. Addini shi ne a gabana. Saboda haka in dai za a yi maganan gaskiya, ku wa'azinku karya zagi ne da cin mutunci, har ya kai ma ga kashe-kashe. Har ya kai ga kashe-kashe. To saboda haka ina aka samu wannan? Addini musulunci addini na zaman lafiya. Addini musulunci addini ne na girmama na gaba da kai. Addini musulunci addini ne da bai kamata ka shiga abin da bai shafe ka ba. Manzo Allah yana cewa falaysa minna man lam yuwakkir kabirana wala yarham sagirana. Baya tare da mu, ba ni ba shi, in ji manzon Allah. Waye man lam yuwakkir kabirana, wanda baya girmama na gaba da shi. Shehu Tijjani ya rasu shekara wajen 300 da wani abu, amma ka kira sunansa ka ce kafiri ne. Dan ni na zo na kyama sunan Ibn Taymiyyah na ce kafiri, sai ka ji ciwo. Wa ya fara zagi? Kai ka fara zagi. Ka kama sunan Shehu Ibrahim ka zage shi, na ciccibo Shehu Abubakar Gumi na zage shi, sai ka ji haushi. Wa ya ce ka zagi nawa? Wa ya ce ka zagi nawa? Saboda haka in ba ka so a zagi naka, kai makar ka zagi wani. Saboda haka wannan karan masussuka da kuka yi, wannan abun kunya ne ma. Ɗan izala ya kai karan wani akan cewa ya zage shi, ko ɗan shi'a ya kai karan wani akan an zagi malaminsa, kaga wannan rashin hankali ne. Wannan rashin hankali ne.
Allah ya ce tilka ummatun qad halat laha ma kasabat wala kum ma kasabtum wala tus'alunna amma kanu ya'maluna. Tilka ummatun, wayannan al'ummu ne fa sun riga sun shuɗe, sun wuce, sahabbai sun wuce, matayen manzon Allah sun wuce, tabi'ai sun wuce, tabi'i tabi'ina sun wuce, waliyai sun wuce, su Sidi Abdulkadir Jilani sun wuce, su Shehu Tijjani sun wuce, su Shehu Ibrahim sun wuce. Tilka ummatun kad halat laha ma kasabat, duk abin da suka yi yana kansu. Kai na ɗan Kotono na yau, Allah ba zai kira ka ya tambaye ka akan abin da Sayyidina Abubakar yayi ba, akan abin da Sayyidina Umaru yayi ba, abin da Sayyidina Usman yayi ba, akan abin da Nana Aisha ta yi ba, akan abin da Sayyidina Ali yayi ba. Ba za a tambaye ka akan abin da su Muawiya suka yi ba. Tilka ummatun kad halat. Allah ba zai tambaye ka akan Sidi Abdulkadir Jilani ba. Allah ba zai tambaye ka akan Shehu Tijjani ba. Allah ba zai tambaye ka akan Shehu Ibrahim ba. Tilka ummatun kad halat laha ma kasabat, duk abin da suka aikata na laifi yana nasu ne. Allah ba zai tambaye kira ka ya kira ka ya ajiye ka, me yasa muka yi ɗarikar Tijjaniya? Allah ba zai tambaye ka ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Kai banga ubangijin da ya kai a bauta masa kamar Allah ba, saboda adala da adalci. Saboda haka laha ma kasabat walakum ma kasabtum, walakum ma kasabtum. Ko kuma yan Kotono na yau, duk abin da ka debo, Allah ba zai tambayi sai na Abubakar ba, Allah ba zai tambayi sai na Usman ba, Allah ba zai tambayi sai na Umaru ba, Allah ba zai tambayi sai na Usman ba, Allah ba zai tambayi mataye manzon Allah ba, Allah ba zai tambayi iyalan manzon Allah ba, Allah ba zai tambayi sahabbai manzon Allah ba, Allah ba zai tambayi tabi'ina tabi'i tabi'ina ba, Allah ba zai tambayi Shehu Tijjani ba, Allah ba zai tambayi Shehu Ibrahim ba. Walakum ma kasabtum, kuma duk abin da kuka yi laifin ku yana nan a cikin diwani ku, an rubuta shi, a kansa za a rubuta, a kansa za a tambaye ka, akan abin da ka aikata za a tambaye ka. Ba za a kira wanda ya riga ya mutu, wanda ya riga ya rasu shekara dubu dubu da kaza, a kira shi dan me kai Gumi kai abu kaza, ba za a tambaye ka ba. Dan me kai Ibnu Taymiyya kai abu, ba za a tambaye ba. Dan me ka bari Ibnu Taymiyya yayi abu kaza, ba za a tambaye sahabbai ba. Yadda ba za a kira mu a tambaye mu me yasa sahabbai suka yi abu kaza ba. Shine ma'anan tilka ummatun kad halat laha ma kasabat wala kum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu ya'maluna. Saboda haka mu wayannan karan da suka kai, ni na ji daɗin sa, kuma duk za mu runguma mu tafi kotu, duk za mu runguma mu tafi kotu. In an kama shi an rufe shi, to mu ma muna da haƙƙi. Kun zagi iyayenmu, kun kafurta iyayenmu, shekara 47 muna neman diya. Kaga dole a kawo mafita, dole a kawo ƙarshen zage-zage a cikin musulunci. Duk abin da muke mun sani sarai, shi yasa ba mu taba kafa kyamara mun zagi wani ba. Amma yadda ka kai mana kai karatu akan mu, in mun tashi mai maka raddi, to in kayi shi da kaulan layyinan, za mu yi maka da kaulan layyinan. In kayi mana da sageranci, za mu yi maka da sageranci. In ka taba shaksiyar mu, za mu taba shaksiyar ka har mu wuce mu taba shaksiyar malamin ka. Saboda Allah ya ba mu dama, Allah ya ba mu dama. Zabi biyu aka baka in an yi maka abu kenan fa. In an yi maka abu, Allah ya baka zabi guda biyu. Allah ya baka zabi guda biyu. Zabi na farko, karama. Karaman shine zabi na farko. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma ukibtum bihi. Zabi na biyu, wala in sabartum la huwa khairul lisabirina. Inda zaka yi haƙuri ka bar wa Allah, to yin hakurin shi yafi alkhairi. Iyayenmu, shehinanmu, makabata ba su taba magana akan wani ba, ba su taba ramawa ba. Amma sai mu muka ci a'a, tunda Allah ya ba mu dama, mun zabi ramawar kafin mu ma shekarunmu ya kai na ba za mu rama ba. Kafin shekarunmu ya kai na ba za mu rama ba. Ba mahalukin da yau zai fito ya taba iyayenmu, shehinanmu, ɗarikarmu, za mu bar shi, babu shi. Saboda hakurin da iyayenmu suka yi din bai yi musu amfani ba.
Shirun da iyayenmu suka yi din bai yi musu amfani ba. Karshe ma raina su aka yi, ƙarshe ma aka mai da mu ba mu da gaskiya, ƙarshe ma ɗarikan da muke aka mai da mu kafirai, mushrikai. To saboda haka wannan takaitaccen sako ne. Wannan kara da aka yi, zalika ma kunna nabki, shi muke buƙata. Saboda me? Saboda a kawo ƙarshen zage-zage da cin mutunci a addini. A Yola shekarun baya, wani shehin malami babba yana ta zagin Shehu Ibrahim. Sai mutumin nan shi wanda yake zagin Shehu Ibrahim, sai wani zakiru ya zo ya same shi ya ce, wallahi tallahi, nan gaba idan ka kama sunan Shehu Ibrahim ka zage shi, ya ce sai na kashe ka. Ha, ya ce zai kashe ni. Suka tashi suka tafi gaban kwamishina, aka je aka kama shi, aka je gaban CP. Su sun ɗauka hukumomi din mahauka suna da hankali, hukumomi suna da hankali, 'yan sanda suna da hankali. Idan ka ga mutum ya yi abu, to zalunci ne ya sa, kuma ba duk ba a taro an zama ɗaya ba. DSS sun san me suke yi, 'yan sanda sun san me suke yi, shugabannin mu sarakuna sun san me suke yi, alkalai sun san me suke yi. Da suka tafi, ya ce zai kashe ni saboda haka criminal. Aka zo gaban kwamishina, sai ya ce, gashi na an ce ka ce za ka kashe malami na. Eh, ƙwarai kuwa. Ya ce a gaban kwamishina, sai ya maimaita, ya ce ƙwarai kuwa, ya ce na ce zan kashe shi. Me yasa za ka kashe shi? Ya ce yana zagin shehi na, Shehu Ibrahim Inyass. Ya ce in na sake jin ya kama sunan Shehu Ibrahim ya zage shi, ya ce zan kashe shi. A Yola aka yi case ɗin. Yawa abu ne. Sai shi malami yake cewa, kaji ko, kaji ko, kaji ko abin da ya faɗa? Kaga a gaba, ya ce na faɗa a gaban kwamishina. Yace kai baba, ba ma magana kace ba, yanzu in kan ka isa a gaban kwamishinan ka faɗa, ya ce zan kashe ka. A nan ofisin gaban, ya ce wallahi ka faɗa zan kashe ka. To kaji yanzu kwamishina ya tabbata ko ya ce zai kashe ni, kaza kaza kaza. Kwamishina ya ce kai, karkare na mun hankali mana. Ai cewa yayi in ka zagi shehi yasa in na sharɗiya kai ko sai dole ne sai ka zagi malamin sa? Yace dole ne sai ka kama sunan malamin sa? Akwai inda aka baka dama kai ka kira sunan malamin sa ka zaga? Ai ya faɗi sharaɗin da zai kashe ka din. Sharaɗin da zai kashe ka, ya ce in ka kama sunan malamin sa ka zaga a wazi, ya ce zai kashe ka. Yace to dole ne kai sai ka kama sunan malamin sa ka zage shi? Shi kenan aka gama case ɗin. Saboda me? Saboda idan ma'ana idan bai zagi, lokacin da bai zagi malaminsa ba, bai zo ya tanka masa ba. Da zagin ya yawa ne ya zo ya faɗi haka. To yanzu dan Izala ku ɗauki karan ku kai Masussuka kara a kotu, wai wai ya zazzage ku, ya ci mutuncin ku, ba ku yadda ba. Ai wannan abun kunya ne, ai wannan abun kunya ne. Ko fa gaba ɗaya addinin ku a kashi 100, kashi 95 zagi da cin mutunci da kafartawa ne. Shekara 48 abin da kuka kawo kenan. Raina na gaba da ku, zagin iyayen mutane, kafirtawa. Muna da kasa-kasai rekod jungum. Saboda haka a wannan gabar ina tare da Masussuka a wannan gabar. Saboda haka Masussuka ya fi ku gaskiya. Masussuka ramawa yayi, ramawa yayi. Kun kafirta shi, kun mushrikantar da shi, kun zage shi, kun ci, kun ce ba za ku kashe shi. To in shi ya fito ya ce muku tunkusa ko kuma abin nan uban daba ko kuma dan maula waye wa, abin da kuka yi ne ya rama, kuma Allah ya bashi dama wannan din. Da ba ku zage shi ba, shi ma ba zai zage ku ba. Inda ba ku zage shi ba, ba ku ci mutuncinsa ba, ya yi wannan, shikenan. Amma saboda haka in ba ka so a zage ka, kai ma kanka zage wannan. Me ake buƙata? Da ka zo za ka yi raddi, sai ka ce abin da yake faɗa ba daidai ba ne, ka ja aya, ka ja hadisi. Saboda haka duk ku kuka kawo zage-zage, ku kuka kawo kafurtawa, ku kuka kawo mushrikantarwa. Kafin Izala ta bayyana a kasan nan ba zage-zage, ba cin mutunci. Iya wanda suke yi su ne 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a kam su giyan ma mai sadan suke sha. Sahabban manzan Allah suke zaga, sahabban manzan Allah suke ciwa mutunci, kabiruhum wa sagiruhum, manyan su da ƙananan su. Balle yanzu an shigo watan shu'ura, an shigo watan Muharram.
To yanzu zaka ji ba irin cin mutunci da baka ji ba a duniya na zagi sai na Abubakar da Umar da Usmanu. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. To saboda haka muna jiran karar kowaye mutum ya kai mu ya ce mun zagi malaminsa ko shehinsa, mu kawo masa dalilan da ya fi tirela miliyan 100. Saboda haka ba za ka ba wanda zai raina mana hankali, ba wanda zai zo raina mana hankali. Saboda haka addini ba naka ba ne. Inna dina inda Allahi al-islam, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman lil qist, qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa. Inna dina inda Allahi al-islam, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Haka Allah ya ce. Saboda haka idan ba ka so a zagi kungiyarka, kar ka zagi ƙungiyar wani. In ba ka so a zagi iyayenka, kar ka zagi iyayen wani. Kwanakin baya ma wani a cikin 'yan Shi'a fa shi ya fito ya zagi shaksiya na, ni kuma tambaya ma na yi, yace ni ba zaune gari banza bane, ina da sana'a. Wannan shine ba kamar wane ba. Kaga ba zagin sana'i ba, a'a, iya ma amsa ne ya kamata a bani. A wane shi ma fa yana da sana'a, ba zaune gari banza bane. An ce wa Allah yaddullahi maglula. Allah me yayi? Amsa ya bayar, shikenan muka gamsu. Mutane suka ce Allah hannunsa a dunkule yake, baya kyauta, yake ce gulla taidi bal yadahu mabsutatan. A'a, hannayen Allah a shimfiɗe yake, sai aka wuce wajen. Wannan ba zagi bane. Kaji dai Allah ka ce marowaci ne, ba ya ce a'a, Allah ce ni ba marowaci bane. Nace ni dan kasuwa ne, wane ba dan kasuwa ne? A'a, shi ma dan kasuwa ne. Shikenan, wannan magana ce, ba zagi bane wannan. Ka gane ko? To saboda ka amma kaddara taslimu jadali, in zagi ne, Allah mai zagin sahabban manzon Allah ya ce an zagi malaminsa ya ji haushi, ya haka ya yi. Kaga ba aikin hankali a ciki. In ni ne wala ba zan ji haushi ba. Yadda kuke ganin cewa ku almajiran malam ne, to mu ma almajiran sahabbai ne. Ina da kasa-kasai shekaru da ɗaya biyu da ya wuce, na zare kan sakali na ce sai na Abubakar ya fi uwata, ya fi ubana, saboda wasu zage-zage da naji ake wa sai na Abubakar da Umar da Usman. Saboda haka uwa musulmi, wayannan mutane bangarori guda biyu a bakinsu aka fara jin zagi da cin mutunci. Saboda haka in ana so a daidaita, to shikenan, kowa ya kame bakinsa. Dama abinda malaman Ahlu Sunna wal Jama'a na duk duniya abinda suka ce, alkaffu fi ma shajara bainahu, kamewa daga duk abin da ya faru a tsakanin sahabbai, ba ruwanka. Tilka ummatun kada hadat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kamewa daga duk abin da ya shafi sahabbai. To kaga yanzu in ka zagi sahabi, ni zan ji kamar in mutu, haka zan zuciya na zan ji. Kamar yadda in an zagi malamin ka zaka ji haushi, to ni yadda kake jin zafi, ni nawa in ka zagi shehin sahabbai, zafin da nake ji ya ninka naka so miliyan biliyan bila adadi. To yanzu me ya kamata a yi? To maganin kar a fara, kar a fara. Kai ma kar kai, ni ma kar in yi, kai ma kar kai, kar ma kar kai. Yan Izala kuma kar ku kafirta wani, dan Annabi ma ya hana kar a zagi, kar a kafirta musulmi. Man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha bi ahadi. To saboda haka idan baka so a zage naka, to kowa yanzu ya kamata wannan kes na Masussuka ya zamanto dalili gama gari, duk ƙungiyoyin addini a taru a tafi kotu a kawo ƙarshen zage-zage da cin mutunci. Duk kungiyoyi na addini sai a taru a dalilin wannan karan da aka kai na Masussuka, cewa sun kai karan Masussuka saboda ya zage su. To yanzu duk ƙungiyoyin addini sai mu taru mu tafi kotu. Mu 'yan ɗarika da aka kafirta mu shekara 48, to mu ma mun zo neman haƙƙinmu. Shikenan sai a kawo, sai hukuma ta shiga tsakani a kawo ƙarshen zage-zage. Duk malami da nan gaba aka ji harshensa ya zagi wani, to a kama shi, a kulle shi, a hukunta shi. Shikenan yanzu shikenan kasa sai ta zauna lafiya. Dama kuma duk mu fushin da muke yi, muna so ne mu zo wannan gabar, saboda mu muna da abun yi, muna da lazimi na safe, muna da lazimi na yamma, muna da wazifa, muna da zikirin Juma'a, muna da koyarwa a gabanmu, muna da yada ƙaunar shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi a duniya, muna da aikin yi jigab, amma ku kuka zo kuka shiga kuka yi mana wasting time namu har mun fito muna magana akan wani. To saboda haka yanzu dukka za mu taru mu tafi kotu a kawo ƙarshen zage-zage da cin mutunci a Nigeria. Wannan ƙofan da kuka buɗe, 'yan Izala, ƙofa ce mai kyau, ƙofa ce mai kyau a zo a kawo dama. Zalika mun san cewa wata rana za mu je boda a kawo ƙarshen zagi da kafirtawa da cin mutunci a ƙasar nan. Shi yasa muke kausasawa, muke idan ka taba mu, mu fito mu yi da zafi. Dalili, a zo wannan gabar, a zo wannan gurin. Idan aka yi yanzu, alhamdulillahi, in shugaba, in hukuma ta shiga tsakani, in gwamnoni suka shiga tsakani, in shugaban kasa ya shiga tsakani, alkalai su shiga tsakani, sarakuna su shiga tsakani, a cire. A ina aka samo zage-zage a cikin addini? Kaf daga Bakara har Nasi babu. Duk hadisan manzan Allah babu. Manzan Allah cewa min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Manzan Allah cewa sibabul muslim fusukun wa qitaluhu kufrun. To ina aka samu zagi a cikin addini? Ina aka samu kafirtawa a cikin addini? To 'yan Izala ku kuka kawo, magabacin ku shine 'yan Shi'a, wanda su iyayenmu na farko suke zaga. Saboda haka wannan kara da aka kai na Masussuka, to yayi kyau a taru duk a je kotu, kotu ya sa iyaka, banda zagi, banda cin mutunci. Ka zo ka fito ka koyar da a Ahadari, Ashimawi, Risala, Izziya, Arba'una Hadis, Bulugul Maram, Riyad, a zo a fito a yi karatu kawai, wanda zai gane gaskiya kowa ya je ya gane gaskiya. Amma sai ka zo ka zagi mutane, ka ci mutuncin mutane, ka kafirta su shekara 47, 48. Yau ka fito saboda rashin kunya ka kai karan wani, ka ce wai kai an zage ka. Kai fa kai aka zaga fa, kai aka zaga fa. Amma kai iyayen mutane wanda sun rasu shekara 30, 50 ka zage su, wanda ya wuce shekara 300 ka zage shi, wanda ya wuce shekara 1000 ka kafurta shi, ka zage shi. Amma duk zagin da Masussuka yayi wa yayi wa ku yayi wa Uban Dama, ana zamani ɗaya da shi, bai zagi baban Uban Dama ba. Sardaunan Maula bai zagi baban Sardaunan, ya ce iya shi ya zaga. Amma mu iyayenmu, kakanninmu, duk ba wanda ba ku zaga ba. Kuma kasa kasai suna nan. Ku ce 'yan ɗarikar Tijjaniya kafirai ne, mushrikai ne, kaza da kaza, duk wannan muna da shi. Kai kun ce ma a kashe mu, duk muna da su ƙasar ƙasar nan. Saboda haka dan rashin kunya kawai dan ana zaune wai an ce an ɗauki an kai karan wani saboda wai ya zage ku. Mu in an zage mu ma barin shi muke yi. Kwanan nan wani ya fito ya zagi uwata da ubana, ni ban kula shi ba. Amma mu inda muke da zafi shine ka taba mana addini, ka taba mana addini, ka taba mana manzon Allah, ka taba mana manzon Allah, ka taba mana waliyanmu, kowaye ubanka sai mun yi artabu da kai. Amma ni dan ka zagi shaksiya na ba, ni ba ruwana, ni ma sai in goga maka nawa in wuce. Baki bai wuce baki ba. In ka taba shaksiya na sai in taba ka ni ma. Amma inda na fi zafi shine ka taba addini, ka taba Allah, ka taba manzan Allah, ka taba sahabban manzan Allah, ka taba waliyan Allah, ka taba ɗarikata, ka taba akita da, to babu ragarwa, kowaye ba ragarwa tsakanina da shi, ba ragarwa. Saboda ka in ana so a kawo ƙarshen wannan, ba karar masu suka za a kai ba. A'a, yanzu wannan general ne, general ne. Sai a kira 'yan Izala, a kira 'yan Shi'a, a kira 'yan ɗarika, a kira kowa, a zo a zauna, sai a yi hukunci. Daga yau ba zagi, daga yau ba cin mutunci. Duk wanda ya yi ga hukuncinsa, in ma kisa ne dan banza, a je a kashe shi. Saboda me? Yaranmu na gaba su tashi da tarbiyya da girmama na gaba da su da kuma sanin kimar musulmin yan uwansu. Duk lokacin da kaga musulmi dan uwanka, ka rungume shi, ka gan shi musulmi dan uwanka. Amma yanzu an koya mana gaba da bala'i da cin zarafi. Idan ka ga dan uwanka musulmi, an ce masa kafiri, an ce masa dan bidi'a, baka bin sa sallah, baka yi masa yanci kasa. Duk wannan bala'in ku kuka kawo fa.
Har ya kai musulmi zai je ya sa bom, ya je shiga masallaci ya kashe musulmi dan uwansa. Musulmi ya ɗauki bindiga ya je ya harbe a cikin mutane a cikin masallaci. Duk wannan ku yan Izala ku kuka kawo. Da kasa-kasai barjak, sai mun yanke ko sai mun kashe, sai mun dana bama bamai, sai mun kanye, duk ku kuka kawo. Mun manta ne? Ba mu manta ba, ba mu manta ba. In ma ya manta, to wallahi tallahi uwar ɗaya bai bata manta ba. Saboda haka daga ƙarshe wannan shine bayani na. Kuma alhamdulillah yan uwa, yau a 8 ga wata na Almuharram, a gobe 9 ga wata akwai azumin Tasura da Ashura, inda wannan ya tabbata ga sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, a yi azumi na ranar Tasura da kuma Ashura, wanda yana da sakamako gwaggwaba a wajen Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Tasura, wato Ashura ɗin nan, rana ce mai girma a wajen Allah, rana ce da aka yi waki na alkhairai da yawa, kuma akwai abubuwa na baƙin ciki da ya faru a cikinsa. Wannan ba zai goge wannan ba, wannan ba zai goge wannan ba. Muna taziya ga shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a bisa kisan gilla da aka yi wa ɗansa Sayyidina Husaini a ranar Ashura. Wannan kuma ba zai hana kuma mu yi azumi, mu yi kuma abin da manzon Allah ya umurce mu da shi ba. Saboda haka dukka biyu abu ne masu muhimmancin gaske. Tunawa da waki inda ya faru na Karbala, wannan abu ne mai kyau, amma ba kuma a fito a ci mutuncin sahabai a ciki ba. A'a, a nuna alhini na zaluncin da aka yi wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna yi masa ta'aziyya. Sannan kuma muna kira ga 'yan uwa musulmi su fito su yi azumi ranar Tasura da Ashura, akwai lada gwaggwaba a wajen Ubangiji. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil.